Ga kanan labaran duniyar. Tsohon kwamishinan 'yan sandan jihar Kano a tarayyar Najeriya ya bayyana cewa ƙasar ba ta buƙatar 'yan sandan jihohi. Wani da ake zargi da aikata laifukan yaƙi a yankin Darfur Sudan ya wanke kansa daga zargi a kotun manyan laifuka ta duniya. Sannan dandazon mutane sun gudanar da bukukuwan murnar kawar da gwamnatin Bashar al-Assad a Syria. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarin. Tsohon kwamishinan 'yan sandan Najeriya a jihar Kano, Muhammad Wakili mai ritaya, ya shiga cikin jerin masu adawa da shirin kirkiro 'yan sandan jihohi da yanzu haka ke neman tabbata a cikin ƙasar, saboda abin da ya kira za a dinga amfani da su ta hanyar da ba su dace ba. Wakili ya shaidawa wato sashen Hausa na Radio France International cewa matsalar tsaron Najeriya ba ta ɗan sanda ba ne, sai dai na yadda gwamnati ba ta da isassun kuɗin aiki da kuma kayan aikin da ake buƙata wajen ganin jami'an wato sun gudanar da aikinsu ba tare da fuskantar wata matsala ba. Tsohon kwamishinan ya ce ko da yaushe 'yan sandan Najeriya suka je aiki ƙasashen ƙetare a ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya, su suke zuwa na farko saboda ƙwarewarsu da kuma kayan aikin da ake wadata su da shi, amma kuma a gida ba sa samun irin waɗannan kayayyakin aiki da suke da buƙata. Wakili ya ce abin takaici a yanzu ofisoshin 'yan sanda da dama ba su da motar aiki, kuma idan kaga motar bata mallaki dukkanin abubuwan da ake buƙata ya zamanto na aiki ba. Sojojin da aka tura domin gudanar da ayyukan yaƙi da ta'addanci a Najeriya sun kashe 'yan ta'adda akalla 181 a cikin makon da ya gabata. Sannan kuma sun kama mutane 203 da suka hada da barayin mai guda 50, tare da ceto mutane 161 da aka yi garkuwa da su a daidai wannan lokaci. Daga cikin waɗanda aka kama, a cewar wata sanarwa a ranar Juma'a da daraktan yada labaran rundunar tsaro ta ƙasar, Manjo Janar Edward Buba, ya fitar, har da wani kasurguman ɗan bindiga mai suna Muhammad Musa, wanda aka fi sani da Mamman, a jihar Plateau. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja a fadar gwamnatin tarayya Najeriya ta wato ta ba da belin tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello kan kuɗi naira miliyan 500 biyo bayan tuhumarsa da ake yi na karkata wasu kuɗaɗe da ya yi. Mai shari'ar Emeka Nwite a ranar Juma'a ya bayar da belin ne bayan ya saurari bayanan lauyoyi a kan wannan lamari. Wannan shiri na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Wani ɗan ƙasar Sudan da ake zargi da bayar da umarni ga dubban mayaƙan Janjawid da ke goyon bayan gwamnati da su aiwatar da ayyukan ta'addanci da suka hada da kisan kai da fyaɗe a yaƙin Darfur na ƙasar Sudan, ya shaidawa alkalai a kotun hukunta manyan laifuka ta duniya a jiya Juma'a cewa shi fa ba shi da ruwa a wannan al'amari. A shari'ar farko da kotun ta ICC ta yi na duba irin ta'asar da aka tafka a zargin da ake yi masa a yaƙin na Darfur, masu gabatar da kara a farkon makon nan sun ce Ali Muhammad Ali Abdulrahman shine shugaban ƙungiyar Janjawid da aka fi sani da Nom de Guerre Ali Kuched, wadda ya jagoranci mayaƙan da ke goyon bayan gwamnati wajen fada a tsakanin shekarar 2003 da 2004. Dakarun ɗaukin gaggawa na RSF sun kai hari a babban asibitin Alfashir da ke arewacin Darfur a Sudan ranar Juma'a, inda suka kashe mutane tara tare da jikata wasu 20, a cewar wani jami'in kiwon lafiya na wannan yanki. Labarin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Dubban mayaƙan ƙasar Syria, wato dubban 'yan ƙasar Syria ne suka gudanar da bukukuwa a dandalin Umayyad mafi girma na gudanar tarurruka a birnin Damascus bayan sallar Juma'a da suka gudanar a bayan hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad. Dubban 'yan ƙasar ta Syria dai sun yi dandazo ne a ranar Juma'ar a babban masallacin birnin ƙasar mai tarihi a birnin Damascus domin gudanar da sallar Juma'a ta farko da musulmi suka yi tun bayan hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad, yayin da ɗimbin jama'a suka gudanar da bukukuwa a dandalin babban birnin ƙasar kuma suka samu karbuwa a sassan duniya. Taron dai ya kasance wani babban misali ga na gagarumin sauyi da Siriya ta samu a na mulki.
Ƙasar Turkiyya ta bayyana cewa ta buƙaci ƙasashen Rasha da Iran da kada su ɗauki matakin soji wajen tallafawa dakarun Bashar al-Assad a daidai lokacin da 'yan tada ƙayar baya ke ci gaba da mamaya a birnin Damascus, wanda ya kawo ƙarshen kifar da wato ya kawo ƙarshen gwamnatin Bashar al-Assad na Siriya. Ƙasashen na Rasha da Iran dai manyan ƙawaye ne na Assad tun a farkon barkewar yaƙin basasa a ƙasar a shekara ta 2011. Ministan harkokin wajen Turkiyya Hakan Fidan shine ya shaidawa wani gidan talabijin mai zaman kansa NTV a Turkiyya cewa babu mafi muhimmanci babu abu.